Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin Goro kashi na 33. Taimakon wani direbar mota da ya ɗauka Shata suka isa cikin garin. Duk da dauriya kawai yake yi, amma ba shi da ƙarfi da kuzarin tunkarar abin da yake tunkaro shi ɗin. Tambaya suka yi aka nuna musu gidan. Da ido ya shiga duban gidan da yake sake lalacewa ainun. Yanzu mutane ne ke rayuwa a ciki? Ya tambayi zuciyarsa. A take ta ba shi amsa da mutanen ma iyayen da suka kawo shi duniya. Cije bakinsa ya yi ya fitar da iska mai zafi, yana tuna girma da kyawun gidansu na Abuja. Tabbas Aminatu ita aka cuta, aka sa ta rayuwa a muhallin da har ta bar duniya ba za ta taɓa rayuwa a cikinsa ba. Ƙwalla ce ta zubo masa, ya sa hannu ya goge. "Sannu da zuwa," Nura ya ce yana fitowa daga cikin gidan. Saurin daidaita kansa ya yi ya miƙa masa hannu, tunanin abin da zai ce masa yake, sai ya ji ya ce, "Wa ake nema? Nan ne gidan su Aminatu?" Ya ce, "Nan ne." "Kana da labarin inda take ne don Allah?" Ya amsa cike da zumuɗi. "Zan iya ganin mahaifiyarta?" Ya ce yana ɗaukan waccar maganar. "Bismillah, shigo ciki." Ya yi gaba da sauri. Ɗan jim ya yi kaɗan kafin ya kutsa kansa cikin makeken zauren gidan da ya cika da yana. "Inna, Inna, fito, ga wani ya zo ganinki kuma da alama ya san inda Aminatu take." "Yana ina?" Ta tashi a zaburce. Tsaye ya yi a bakin ƙofar, ya kasa ƙarasowa ciki. Wannan ita ce mahaifiyarsa da ta zaɓi kuɗi a kansa, mahaifiyar da ta raini Aminatu a cikin ƙasƙanci da tozarci bayan nata ɗan na cikin gata da jin daɗi. Sarara ta yi tana kallonsa, cikin sakanni ba za su gaza 5 ba ta ƙare masa kallo, kallon da ya tabbatar mata da zarginta. Da sauri ta yi kansa tana duban damtsen hannunsa da ke buɗe cikin riga mai gajeren hannu da ya sa, ƙaton tabon da aka haife shi da shi wanda shi ne abu na farko da ta fara gani sanda ya zo duniya ta shiga bi da kallo. Da hannu ta shiga nuna shi, sai dai ta gaza furta kalma ɗaya, tana ƙoƙarin riƙo hannun nasa ya ja baya da sauri. "Kamal MD, kamar yadda kike hasashe, ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya bayan abin da kika aikata." "Na shiga uku Nura, wallahi tallahi ɗana ne, shi ne ɗana wallahi shi ne, wallahi shi ne." "Inno, me kike faɗa? Ni ban fahimci komai ba fa." Ci gabawa da matsowa ta yi tana ƙoƙarin riƙo shi, ya yi saurin ja baya yana ɓata fuska sosai. "Kar ki taɓa ni, kar ki fara, ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ina so na ga kalar rayuwar da kike yi, alhamdulillahi na gani, yanzu zan koma inda na fito." Yana kaiwa nan ya yi waje da sauri, biyo bayan shi ta yi tana ƙwala kiran sunan shi, amma ko waiwayowa bai yi ba. Motar ya faɗa da sauri ya umarci mai motar su tafi. "Na shiga uku Nura, wallahi tallahi ɗana ne, kana gani ya tafi amma baka tsayar da shi ba. Idan har da gaske shi ne, kina zaune zai dawo da ƙafafunsa. Waye ya kawo shi yanzu? Ra'ayin kansa ko? To shi zai dawo da shi, ki yi haƙuri, kar ki tara mutane." "Shi kenan, na yi shiru," ta ce tana kama bakinta kamar yarinya ƙarama. Ciki suka koma, duk ta kasa komai, da ta rufe idonta hoton fuskarsa kawai take gani. Ya girma sosai, ya zama babban saurayi mai ji da kyau da gayu. Shigarsa kaɗai ta tabbatar mata da shi ɗin waye. Anya zai karɓe ta a matsayin mahaifiyarsa kuwa yanzu da ba ta da maraba da mahaukaciya, duba da yadda duk ta lalace ta koma kamar wadda ta yi jinya, ga babu suturar arziki? Ganin an kwana babu labarin Kamal ya sa Alhaji Marwan baza jami'an tsaro sosai aka shiga neman sa, banda kuka babu abin da Ammi take. Hakan ya ƙara mishi damuwa sosai, dan ma Hajiya Turai bata san wainar da ake toyawa ba. Ɗakinta ya shiga ya tarar da shi yana waya. Zama ta yi a gefensa, idonta duk ya ɓaci saboda kukan da ta sha. Ajiye wayar ya yi bayan ya gama ya dube ta cikin kulawa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za a gan shi. An kira yarinyar da yake zuwa gani a Kano? Ina zargin ta dama, ni can hankalina bai kwanta da ita ba. Surukar aminina ce ashe, yarinyar da muke ta fafutukar nema ashe jikarmu ce. Don haka ba ni da matsala da yarinyar.
Idan kika ganta ma na san ke ma irin ta Kamal ɗin za ki yi, ki ji ta kwanta miki. Ba na son ta gaskiya, karo na farko da na fara jin mijina yana yabon wata ba ni ba. Kishi? Ya ce yana murmushi. Gefe ta kawar da kanta tana ɓata fuska. Kin san Adam yana raye? Ya ce yana duban ta. Cewa ta yi ta ce, ban gane ba. Hello Inspector, ya ce yana ɗaga waya. What? Ya miƙe tsaye da sauri. Gani nan zuwa. Ya katse kiran ya yi hanya da sauri. Tafiya yake ba tare da ya san inda yake taka ƙafafunsa ba, so yake yayi kuka ko zai ji sauƙin zuciyarsa. Sai dai ashe kukan ma samu ne. Tsawon shekarun nan yana rayuwa ne da mutanen da ba shi da alaƙa da su. Ba shi da alaƙa ta kusa ko ma ta nesa da su. Mahaifiyar da ta kawo shi duniya na rayuwa a wani waje cikin tsananin talauci da ƙunci. Tabbas ba a kyauta masa ba, sai dai akan Aminatu kusan shi gata aka yi masa. Rayuwa ce ya yi ta cikin tsananin gata da daɗi. Ita kuwa aka ɗora mata rayuwar da bata dace da ko mai aikin gidanta ba balle ita. ‘Ya ɗaya tilo da take buƙatar dukkan gata, gata mace mai rauni. Tunanin ta yadda zai fara sanar da kowa komai yake, idan har ya ci gaba da ɓoye gaskiya abin da ya sani bai kyauta wa Aminatu ba. Haka bai yi adalci ga iyayen da suke riƙe da shi ba bisa amana, suna buƙatar ‘yarsu, ita ma tana buƙatar iyayenta da za su nuna mata gatan da ta rasa. Idonsa ya rintse tuno labarin rayuwarta da irin abubuwan da ta fuskanta. Ya tausaya mata ƙwarai, sai dai a yanzu shi ne abin a tausayawa, rashin sa'ar iyayen ƙwarai masu nagarta. Baka gaji da tafiyar ƙasan ba ne? Ya tsinkayi wata murya a saman kansa. Juyowa ya yi ya kalli mutumin. Ya kamata a ce ka ɗan huta ai, bayan ka gano komai, me ya kamata ka yi? Me kake nufi? Ya katse shi yana duban shi. Ina biye da kai tun barinka gida, na kuma san abin da ya kawo ka. Ina fatan bayyanar gaskiya bai sa ka yanke hukunci da rayuwa ba. Me yasa kake bi na? Ina kuma ruwanka da rayuwata? Waye kai ma a taƙaice? Da ya canja maka rayuwa daga ta tsantsar talauci zuwa mafi ƙololuwar daraja. Adam, ya ce yana zaro ido. Ni ne. Ina fata haɗuwarmu ba za ta zama wani babban al'amari ba. Me na yi maka? Me yasa ka zaɓi da ka yi wasa da rayuwata? Idan ka ce wasa da rayuwa kana nufin ban kyauta maka ba. Dubi suturar jikinka, ka dubi kanka, kana tunanin ban maka gata ba, to ka buɗe kunnenka ka ji. Ina so abin da ka binciko ya zama tarihi a kanka, a ranka. Wajibi ne ka ɓoye komai ka ci gaba da rayuwar da na zaɓa maka. Idan baka sani ba, MD ne ya zaɓar wa ‘yarsa irin rayuwar da take, shi ne silar komai, ya raba ni da abubuwa guda biyu mafi soyuwa a gare ni, shi yasa na zaɓar wa abin da zai haifa rayuwa mafi ƙasƙanci. Ƙarya kake wa Daddy, babu abin da ya yi maka, ƙarya kake yi, kuma wallahi sai na tona komai ko da zan dawo rayuwata ta asali. Murmushi ya yi gami da cije leɓensa na ƙasa. Idan har na bar maka damar yin hakan ko, yaro kenan. Sunana kawai kake ji amma na wuce tunaninka. Ta Allah ba taka ba, duk abin da kake ƙullawa sai ya koma kanka. Hannu Adam ya harɗe yana duban shi. Tafiya Kamal ya ci gaba da yi da sauri da sauri ba tare da ya sake waiwayowa ba. A wani irin yanayi iska ta ɗauki ƙarar mota ta kai masa kunnuwansa. Da sauri ya juyo kafin ya iya tantance komai, ta yi sama da shi. Ƙarar da ya ƙwalla ita ta jawo hankalin mutanen da ke wucewa a wurin jefi-jefi. A kiɗime ya yi waje yana ƙwala wa direbansa kira. Kuka Ammi ta sa tana bin sa ganin kamar baya hayyacinsa. Dan Allah ka sanar min abin da ya faru. Kamal ne ya haɗu da accident a Katsina. Abin da kawai ya iya cewa kenan ya faɗa mota. Kuka ta saka mai ƙarfi ta faɗo motar. Wani irin gudu direba yake kamar zai tashi sama. Babu abin da kake ji sai sautin kukan Ammi. Ikon Allah ne kawai ya kai su. Direct asibiti aka kai shi suka wuce suna zuwa kansu tsaye suka nufi Accident and Emergency Unit.
A lokacin ya riga ya zama unconscious, bai san wanda yake kansa ba. Dukkanin fuskarsa an rufe ta da bandeji, sai karaya a hannunsa na hagu. Tsananin tashin hankali da suka shiga ba zai misaltu ba, sai ga Alhaji Marwan na share hawayen tsananin tausayin ɗan nasa. Ba a ta Ammi da kowa ya san yadda uwa kan shiga tashin hankali idan abu ya samu ɗanta. Isowar Daddy ya ɗan sauƙaƙa abun, ƙwarai ya tausaya wa Ammin nasa yadda ya ga ya koma a lokaci ɗaya kamar wanda ya yi kwanciyar shekara. Tun bayan fitan Anas babu wanda ya sake magana a cikinsu, kamar kurame, sai dai idonsa na kanta, duk sanda ta ɗago sukan haɗa ido, sai ya yi saurin basarwa yana mai da kallonsa kan 'yarsa. Fita Baba Altine ta yi ta ba su waje don sam bata ji daɗin yadda aka yi wa Anas ɗin ba. Gefen Amal ta yi zamanta tana kallon yadda mutanen asibitin ke kaiwa da komowa. Kiran wayar Faruk ɗin aka yi, kamar ba zai ɗaga ba, ganin Iman na ƙoƙarin farkawa ya sa shi ɗagawa don kar a tashe ta. Ja'afar ne, baya ƙasar shi ma, ya tafi karatu, sai yanzu yake samun labarin dawowar Faruk ɗin a wajen Dada da suka yi waya, shi ne ya gwada kiran tsohon layinsa na MTN, ai kuwa sai gashi ya shigo. Da gaske ka dawo? Wow, na yi mamaki wallahi. Na dawo, kana lafiya? Ya amsa. Lafiya lau, sai dai ban ji daɗin tafiyar taka ba Allah. Ina tunanin baka san halin da Momi ta shiga ba bayan tafiyarka. Jafar, kana ji na? Ina wani abu yanzu very important. Mu yi magana anjima. Bai jira amsarsa ba ya katse kiran yana jan ɗan ƙaramin tsaki. Kallonta ya yi ya ga shi take kallo, harara ya sakar mata. Dan na kori ɗan iskan can kike share ni ko? Ya ce yana baro kujerar da yake kai. Ba haka ba ne. Yaya ne? Ina lura da ke har wani tasowa kika yi da ya kira ki. Ya zauna kusa da ita sosai a gefen gadon, kafaɗarsa na gogar tata. Wani iri ta ji, ta yi ƙoƙarin matsawa ya sake matso ta sosai. Ni ba haka ba ne. Ta ce tana tashi tsaye. Saurin cafko hannunta ya yi ya mai da ita wajenta da ta tashi yana ɗora kafaɗarsa a saman tata. Me yasa kike guduna? Baki missing ɗina ba ne? Ya Faruk, ta kira sunan shi. Ehen, ina jin ki. Dan Allah ka daina wa Ya Anas haka, kaga babu daɗi. Ya yi min ƙoƙari sosai a lokacin da na fitar da tsammani ko samun wani jin daɗi ko cigabawa da rayuwa. Shi ne ya riƙe mu tamkar nasa, ya kula da dukkan al'amuranmu, ya tsaya tsayin daka wajen ganin na samu ilimi mai amfani, wanda idan babu shi da tuni rayuwarmu ta lalace, wataƙila ma da tuni na zama mabaraciya ko na mutu saboda wahala. Tashi ya yi sosai ya kalle ta idonsa na ƙanƙancewa. Kina nufin dai yanzu ya fi ni wajen ki ko? Saboda ya kashe muku kuɗi ke da Iman, shi kenan. Ina so ki tambaye shi nawa ya kashe a kanku tun daga ranar farko zuwa yanzu, sai na biya shi tunda abin ya zama gori. Subhanallahi, kar ka yi misunderstanding ɗina, ba abin da nake nufi ba kenan. Me kike nufi? Shi kenan. Shi kenan dan ya yi wahala da ku sai ya ba shi damar shiga hurumin da ba nasa ba. Na yi magana kuma kin juya min magana ta, alamu ma ni yanzu ba ni da wani amfani wajen ki. Ya salam, ta ce tana kallon shi. Wannan ba Ya Faruk ɗina ba ne. Ya Faruk ɗina mai saurin fahimtar rayuwa ne kuma mai yi wa mutum uzuri ne ko da ya yi ba daidai ba. Ƙin tankawa ya yi ya sake haɗe rai, shi a dole an ɓata masa rai. Ganin haka ya sa ta yi shiru ita ma saboda ta lura neman rigima kawai yake, ba kuma za ta biye masa ba balle har ya samu galaba a kanta. Dogon zango suka ɗauka ba tare da kowa ya sake magana ba, sai ranta ya ɓaci don bata ga abin da ta yi masa ba zai sa shi reacting haka ba. Ganin zaman ya ishe ta ya sa ta miƙe don zuwa waje don ba za ta iya cigabawa da zama da shi haka yana share ta ba. Zan koma gida, ta ce tana miƙewa. Da sauri ya kalle ta. Iman ɗin fa? Ya ce cike da mamaki. Idonta ne ya ciko da ƙwalla, ta yi saurin sa hannu ta goge. Ba kana nan ba? Ta amsa masa kai tsaye. Akan na ce masa ɗan iska ko? Ya ce yana ƙara ƙura mata ido. Kin amsa masa ta yi saboda yadda ranta ya ɓaci. Ya gaza fuskantar ta. Kishi ya rufe masa ido. Gaba gaba ta yi kawai tana ji Iman ɗin na ƙoƙarin tashi, ta buɗe ƙofa ta yi ficewarta. Ya jikin nata? Baba Altine ta ce. Da sauƙi, ina ga idan drip ɗin ya ƙare su sallame ta mu je gida. Kamar ya? Mu je gida ko na je gida? Na zata za ki zauna a sallame ta nan ne ko? A'a.
Zai iya kula da ita ai, mu je kawai. Faɗa kuka yi? Baban ta ce. Gefen da Amal ke zaune Aminatu ta yi saurin kallo, ganin hankalinta na wani wajen daban ta ce, ya kasa fahimta ta. Shi kenan sai kuma ki yi zuciya da ‘yarki, wannan ai shashanci ne. To ya zan yi? Tsawon lokaci ina zaman jiran dawowarsa, ya dawo kuma amma ba da halin da na san shi ba. Aminatu, ita fa rayuwa da kika gani ba za ki ce mutum ya zama yadda kike son shi a koyaushe ba. Mutane na iya canjawa, sai dai canjawarsu ba zai sa ke ma ki canja ba. Jikinta ne ya yi sanyi, ta zauna tana tunanin mafita. Suna zaune likita ya zo ya wuce su ya shiga ciki. Jim kaɗan ya fito ya yi nasa wuri. Ba a wani jima ba sai ga Faruk ya fito riƙe da Iman a kafaɗarsa ya wuce su. Ido Aminatu ta zuba wa bayansa ganin bai ko bi ta kansu ba. Ji ta yi kamar ta tashi ta bi bayansa, sai dai ba ta da wannan ƙarfin halin. Tsam Amal ta tashi ta bi bayansa. Baba Altine ta yanka mata harara cikin ɓacin rai ta ce, Me kika yi kenan? Ya zan yi to? Mu je, ta ce tana miƙewa. Fitowa suka yi reception babu alamunsu, suna fitowa parking lot suna fita daga asibitin. Wani iri ta ji, ta rasa dalilin da ya Faruk zai mata haka. Gida suka wuce Baba Altine na ta yi mata faɗa akan abin da ta yi, ko gaba kar ta sake irin wannan wautar. Ita dai jin da kawai take bata iya cewa komai ba. Kwata-kwata ta kasa sukuni, tana yi tana duba wayarta ko za ta ga ya kira ta amma shiru kake ji. Gashi ƙwarai tana so ta ji lafiyar 'yarta, wannan shi ake kira da a dake ka a hana ka kuka. Ya yi mata laifi amma ya fi ta ɗaukar zafi. Ganin wankin hula na neman kai ta dare ya sa ta ajiye komai ta kira shi. Lokacin ya gama shirya Iman cikin sabon kaya, ya ba ta abinci da chocolate. Ta gama rigima ya kai ta wajen umminta. Ya samu ta yi bacci bayan ya bata wayar shi ya yi mata downloading wani cartoon. Shigowar kiran ya katse mata kallonta. Kuka ta saka masa, hakan ya sa shi saurin rejecting kiran. Sororo ta yi riƙe da wayar a hannu, mamaki ne ya cika ta, don son sake tabbatarwa ta kuma kira a take aka yi rejecting. Sosai zuciyarta ta sosu, ta zame ta kwanta ranta na mugun suya. Shigowar Dada ɗakin uku tana son ɗaukar Iman ɗin amma sam ta ƙi yarda. A shigowarta na ƙarshe ne take ce masa ina Aminatun ba ta buƙatar ‘yarta ne? Duba da rashin ta da ta yi kwana biyu. Da yake har yanzu bai gama sakin jiki da ita ba ya sa ya ce mata yanzu zai zo ya kai mata ita. Ja'afar na ajiye wayar ya yi saurin kiran Momi da ya san bata san da dawowar Faruk ɗin ba. Lokacin tana tsaka da aiki a system ɗinta. Da sauri ta tura komai ta shiga kiran layin Faruk ɗin. Ƙurawa kiran ido ya yi, a hankali ya zare wayar daga hannunta ganin har ta yi bacci wajen kallo. Katsewa kiran ya yi ya ci gaba da bin wayar da ido har sanda wani kiran ya sake shigowa. Faruk, na'am. To, jama'a, ko me Momin za ta ce masa? Ba mu sani ba sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba sakamakon lokaci ya sake karato mu. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.